Ni ban ce haka ba.
A'a, haka ne magana ne mana malam.
A'a.
Haka ne magana.
A'a, ban ce eh to Ban ce mai kuɗi ba.
Ina har take magana cewa wannan wani abu ne. Ka yi wani magana. Ai mace ko mace duk wanda ga ta aura. Misali yau kuna tare da budurwa, kaga ta aure ka, to ba ta samu wanda ya fi ka ba ne.
Subhanallah.
Dan misali tana da wani saurayi bayan kai, ba wani abu ba ne yake nuna cewa ba wani matsala ba ne akan wannan. Saboda shi har yana da ƴan matan guda biyu.
A'a.
Ko ba haka ba?
Ni dai yanzu.
Ai saboda haka ne kawo fatan hujja da wannan, ko ba haka ba?
A'a, tsaya.
Shi yasa na mai tambayan cewa yana da wata budurwa, ya ce min eh, ai yana da wata budurwa.
Ni yanzu wannan ba babi na A'a.
Kin ga dan ita ta yi wani saurayin ba zai damu ba shi. Ni kuma ila ni ita kaɗai nake so, ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawa, to ina son ta, ni ita kaɗai ne a zuciya na, ita kaɗai ce wanda nake tare da ita, saboda alƙawari da na mata ba zan yi wata bayan ita ba, ko ba haka ba?
Amma ka tura gida?
Malam Idris, ka san ka san issues ɗin da ake samu?
Eh, ban tura ba, amma maybe ina ma da wannan ɗin turawa.
Ka san issues ɗin da ake samu? Ni yanzu wanda zan nake dating ba zan iya gaya mishi, ina iya gaya mishi, eh, you can date. Tunda ni ba muka alƙawarin aure ba, kuma if anybody should come, somebody better than you, zan je in aure.
Ma'ana mai kuɗi ko?
Ban ce mai kuɗi ba.
Eh, ai dama ai ya zai a ce ba za ta so kuɗi ba?
A'a.
Me kike wannan ɗin ƙoƙarin cewa a nan gurin?
Eh, ai ba a ce sai dole mai kuɗin ba ai. Wanda ya san zafin kanshi, wanda yake nema, hustler, wanda ya iya yana nema ya rufe marufin asiri. Ba a ce dole sai hamshakin mai kuɗi ba. Za ku zo, eh, yes, truly yana son ka. Tsakani da Allah za ku yi soyayya, eh, yana nuna maka affection. But akwai matsala kawai, one problem da mu mata ba lalle mu sani ba. Kuma in mace tana son ka, tsakani da Allah tana son ka kenan. Amma namiji zai iya nuna maka fa ba wanda ya kai ki a duniyan nan, a duniyan nan dai you are the menene menene a cikin cockroach menene zai iya mutuwa in ba ki ba sai rijiya mai kwalabe.
Same ki ba zai iya Eh. Ku kuna faɗin irin wannan kalaman?
To ai ko ba haka ba?
A'a, Malam Idris, bara in katse maka.
A, muna zuwa, muna zuwa, muna zuwa, Malama Latifa, muna zuwa.
A'a, wannan gaskiya.
A'a, muna zuwa, wait, muna zuwa.
Mana bari na gama sai sai kana nan ka bata yardanka da zumun cewa wannan ita ce matan da zaka aura, ba ta biye maza.
Shi
A ashe ba haka ba ne.
Sai tana da wani can daban.
Ashe tana da wani can daban kenan. Ashe ka gane maganar da nake yi.
Na.
Tunda ni maybe ni ma ya faru da ni.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar DDC Hausa. Insha Allah a yau muna tare da shahararrun masoya guda biyu. Tare da ni akwai
Latifa Yunusa.
Sannan kuma akwai wanda za mu tattauna akan muhimman abubuwa wanda suka danganci soyayya. Menene ƙalubalen soyayya? Sannan kuma wace kalar soyayya ake yi a wannan zamani? Sannan wane irin ƙalubale mata ke fuskanta wajen samari? Sannan karan kansu su mazan wane irin ƙalubale suke fuskanta? Insha Allah a wannan shiri namu na yau za mu tattauna muhimman abubuwa dangane da soyayya. Ku dai ku kasance da mu domin ku ji wannan abu daga farko har ƙarshe, sannan kuma kar ku matsa, ku tsaya ku kalli wannan bidiyon har ƙarshe domin yana da muhimman darussa a cikinsa. Bara mu fara da Malama Latifa Yunusa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama Latifa, muna miki barka da zuwa wannan shiri namu na yau.
To, na gode sosai.
Malama Latifa, shin wani irin ƙalubale matasa ke fuskanta?
To, in kana cewa matasa, maza kenan.
Ya maza.
To, ba lallai in san me suke fuskanta ba tunda su maza ne, kuma ka gani na mace ce. Ina ga wannan question ya kamata a ba mu Malam Idris. Tunda ila shi zai ni ba zan ansa musu ba.
A'a, ke ba ki ansa ba. Malam Idris, wani irin ƙalubale kake ganin matasa na fuskanta dangane da soyayya a yanzu?
Ba zan ansa musu ba.
Za ka ga wani shi ba ya tashi auren ba ne misali, sai dai yana soyayya. Kuma ka san cewa shi soyayya wani abu ne fa. Yarinya daga ta girma ta kai wani munzali na aure a gidansu, za a iya buƙatar cewa fa iyayenta su taso mata da maganan aure. Abu ne wanda kai matashi, kai da ka zo ka fara taron yarinya da sunan soyayya, ka tare ta da cewa kana son ta. Maybe kai ba da aure ka zo ba, da soyayya ka zo. Sai ka zo kuna soyayya da ita, ta zo ta bijiro maka da maganan aure. Kaga duk sanda ta bijiro maka da wannan maganar auren, kai in ba da soyayya ka zo ba, kaga abu ne wanda kai misali wani zan iya cewa kamar shi ma yana da cikin ƙalubale kenan. Kaga dai baka tashi aure ba ka je ka fara soyayya, kuma daga baya in kin kai aure ka zo kana kukan cewa yarinya ta yaudare ka, ko kuma a'a ta maka wani abu wanda bai kamata ba. Kaga shi ma za mu iya cewa ɗaya kenan wanda maza suke fuskanta. Misali kana soyayya da yarinya, maybe kai ka yarda da ita, ka ba ta amana, ka ba ta duk wani yardanka. Bayan wannan duk abin da kake tunanin cewa ka ba ta, kana kyautata mata a wannan soyayyar da kake yi. Maybe ƙila wannan abin da kake mata duk ba ta gani. Za ta iya zuwa ta je can gun wani, kai kana tunanin da ita da kai kaɗai take soyayya da shi.
A'a, Malam Idris, bara in katse maka.
Muna zuwa, Malama Latifa, muna zuwa.
A'a, wannan gaskiya.
A'a, muna zuwa, wait, muna zuwa.
Mana bari na gama sai Ko ba ka ba?
Shikenan. Shikenan.
Kai kana nan ka bata yardanka da zumun cewa wannan ita ce matar da zaka aura, ba ta biye maza. A ashe ba haka ba ne.
Ashe tana da wani can daban.
Ashe tana da wani can daban kenan. Ashe ka gane maganar da nake yi. Tunda ni maybe ni ma ya faru da ni. An mun haka a soyayya. Kuma ni da aka maka daga baya da na sani, ni ban ji daɗi ba. Saboda akwai abin da ma in ma baka sani din ba ya ma fi kwanciyar hankali da akan a ce ka sani. Saboda Hausa sukan ce ƙazantar da baka sani ba tsafta ne. Abu ne wanda in ana ma har in baka sani ba, ba za ka taɓa damuwa ba, amma duk ran da ka sani kaga za ka damu. Tunda wannan abin sanadiyyar wannan abin ya sa ka ji cewa kai ba ma ka son ta ƙara, ko ba haka ba ne?
Haka ne, tabbas.
To.
To, Malama Latifa, kin ji kalaman Malam Idris dangane da yanayin yaudarar da 'yan mata suke yi a yanzu.
A na ji gaskiya.
Me za ki iya cewa game da wannan kalaman nasa? Shin kina da wani abin da za ki iya kare mata da shi? Domin kuwa ya zargi mata da manyan abubuwa.
Sosai kam. Kuma kawai shi yayi magana akan su maza kawai. Baya faɗa akan su matan, akan me namiji zai tashi ya je yayi soyayya. Kawai kawai soyayya ba da nufin aure ba. Ai mu matan yanzu ma most of the time kawai an fi so kawai ka zo da nufin aure.
To amma ba kya ganin kamar yadda Malam Idris ya magana cewa yanzu matan ba sa tsaye da samari guda ɗaya, kuma ba sa fitowa fili su gaya ma cewa suna son ka ko ba su son ka? Za su barka kai ta son su, sai daga baya ka gane cewa ba kai suke so ba. Wani irin ƙarin haske za ki mana akan wannan?
To wannan gaskiya sai namijin ya bincika kanshi. In dai mace tana ya gano, tunda ai ba lallai ya gani ne ko bai ji ko ya ji ne a wani wuri, ai ba lallai a ce shi ya san cewa tana bin mazan ba ai. Kuma in ya zo ya gane daga baya to ai tana sauraron namijin ba guda ɗaya ba take saurara, to ya bincika kanshi. Ai ɗaya na mace tana son kulawa, tana son attention. At times za a ce wai ai mata suna son kuɗi ne, suna son kuɗi. To dan Allah ba su so kuɗin ba, me za su so? Da kuɗin nan za su gyara kansu. Da kuɗin nan suke gyara kansu da zaka gansu a wuri ka ce kana son su.
Kana so.
To in kuma bata kula ka ba.
Ina fahimce ki da yanzu za ki nuna min cewa mata sun fi son mai kuɗi kenan.
A'a, ni ban ce haka ba.
A'a, haka ne magana da malam.
A'a.
Haka ne magana ta. Tunda har take magana cewa ya zai a ce ba za ta so kuɗi ba.
Ban ce eh to. A'a.
Me take wannan ƙoƙarin cewa a nan gurin?
Eh, ai ba a ce sai dole mai kuɗin ba ai. Wanda ya san zafin kanshi, wanda yake nema, hustler, wanda ya iya yana nema ya rufe rufin asiri. Ba a ce dole sai hamshakin mai kuɗi ba.
A bari ki ji wani abu da baki sani ba a rayuwar nan.
A'a.
Shi ai wani abu kyautatawa ba wai mai kuɗi ba ne, zuciya ne.
Exactly. Ka gane yanzu ka gane inda nake nufa ai.
Zuciya ne, ba mai kuɗi bane.
Ba lallai dole wannan kuɗin ba dole dole. Kaga yanzu komin yaya.
Za ki ji wani abu ɗaya. A wannan generation da muke ciki, mata yanzu yanda suka gane da kuɗi, za ki ga mace ba ta iya soyayya in ma ta san cewa ba ka da kuɗi ko tana tare da kai ne, za ta iya rabuwa da kai abu mai kuɗi.
To ka gani wannan ba zan iya musu magana akan shi ba. Saboda na farko ba kowa ba ne ba haka. Zan iya misali da kaina, ni shaidan kaina, duk da an ce baka yaban kanka da kanka.
A kin ga ta wannan ɓangaren kuma mun gama wannan ɗinki, ina da ja akan ki ta wannan ɓangaren. Ai Eh, kamar yadda ta ce za ta yaba kanta.
Kamar me kenan?
Ai ba za ta bari ba ta yaba kanta ba, sai dai ta bari a yabe ta, ko ba haka ba?
To ni dai bana wannan abin. Na wanda ko saurayi yana da kuɗi ko ba, ni dai in dai kana so na tsakani da Allah, kana so na kuma kana da niyan za ka yi, ba wanda wani zai zo maka da ba da wai ba lallai zai aure ka ba ai. Za ku zo, eh yes, truly yana son ka. Tsakani da Allah za ku yi soyayya, eh yana nuna maka affection, but you know akwai matsala kawai, one problem da mu mata ba lallai mu sani ba. Kuma in mace tana son ka tsakani da Allah, tana son ka kenan. Amma namiji zai iya nuna maka fa ba wanda ya kai ki a duniyan nan, a duniyan nan dai you are the menene menene a cikin cockroach menene.
Same ki ba zai iya Eh.
Zai iya mutuwa. In ba ki ba sai rijiya mai kwalabe.
Kun kuna faɗin irin wannan kalaman?
To ai wannan ta yi wani magana kuma ina da ya kamata ce na ɗan mata tsokaci akan maganar da ta yi.
A'a, bari an gama.
Ta ji, bari kai mana. Ta yi magana akan cewa mata mene akan kwaɗayi da take magana. Ai yanzu in ka duba wannan da muke ne ma zan ce wannan generation da muke na yanda mata idan su ya buɗe da san abin duniya, cikin kashi 100 yanzu zaka samu mata kashi 95 duk in baka da kuɗi ba saboda abin hannunka suke bin mata ne.
Wannan lokaci ya
A cikin kashi 100, kashi 95 saboda abin hannunka suke bin ka.
In ba ka da kuɗi ba su yi soyayya.
Alhamdulillah.
Malama Latifa, haka ne?
A lallai gaskiya ba haka ba ne ba.
Yanzu in tambaye ku, yanzu kai kana da 'yan mata kamar nawa? Za ka iya ce min 'yan mata budurwanka za su kai nawa?
To.
Budurwana wanda nake da ita.
A ba za ka ce ai budurwa ɗaya ba, girlfriends, ka saka S a gaban shi.
To ni zan iya cewa ma ban da budurwa.
Baka da ita?
Ban da budurwa, saboda ni an yaudare ni.
Amma ka taɓa
An yaudare ni, na yi soyayya. An yaudare ni a soyayya.
Amma ka taɓa 'yan mata kamar za su kai nawa?
To gaskiya zan iya cewa 'yan matan da na yi serious relationship da su, gaskiya ba su fi guda uku zuwa huɗu ba.
Huɗu?
Uku zuwa huɗu gaskiya.
Kuma duk ka rabu da su ne?
Duk gaskiya, wasu wata yaudara na da ta yi, wata kuma ta zo ta yi aure, wata kuma ta zo ta bijiro min da na ganta da wani. A lokacin na ji kawai ita dai ta dawo ta bani haƙuri, amma dai still ni gaskiya ba haƙura ba. Saboda yaudara ce a wannan.
But I want to zan dan katse ka. Ka ce wai ka ganta da wani. To matan nan dai da kuke ta korafi wai maza suna neman maza ko menene. Yanzu dai in ka lura, ba ka yi mata alƙawarin aure ba. Bata maka alƙawarin aure ba.
Akwai alƙawarin aure, akwai alƙawarin aure.
An riga an yi suka ɓata.
Eh, to amma bashi kai kai Akwai alƙawarin aure tsakaninka. A wa'insu ɗin, a most situations, akwai wa'inda babu alƙawarin aure.
Eh, to ai shi sa ne misali da kaina, ai ban ce in taya ba ko ba haka ba. Ai da kaina ne misali.
Okay. To wa'insu yanzu ko ba lallai sun mata alƙawarin aure ba. Ba lallai da gaske yana da niyyar aurenta ba. Wani ma kawai dai yana zuwa just to while away time. Kawai ya zo ya dan nishaɗi, ya dan zauna, ya dan kada kai, ya wasting time ɗin shi.
Eh, ai shi yasa ni na kawo miki misali.
To ai ba za ka hana ta kuma da ka ta haɗu da wani ba ai.
Eh, yauwa, ni ai da na tashi kawo misali, ko ba ki ji abin da na faɗa ba, ai na faɗa tun farkon bayani na, na ce kai duk duniya kai da ita kaɗai kake soyayya, ka ba ta yardanka da zumman cewa wannan ita ce uwar 'ya'yanka, ko ba haka ba? Kuma duk wanda kake mata kallon uwar 'ya'yanka, maybe kawai wani abu kake jira, akwai abin da kake so kai achieving ne na rayuwa, kawai ka turo. Maybe ma ƙila ma ka fara mata maganan cewa ma aure, maganan aure ma ya shigo wannan relation naku, kuma sai ka zo ka fara ganin ta cewa tana cheating on you. Kun gane abin da nake magana?
Na gane, na gane.
Irin haka in ya faru nake magana ai.
To ni in my own belief ne.
Ba wai dama ba a yi magana aure ba.
Ni in my own belief ko, I believe in ana dating, kana zuwa zance gurin yarinya, ba za ka hana ta ta yi wani saurayin ba. Saboda ka san ba lallai din, amma bashi ma, eh, akwai zancen aure. It's not like ina supporting a ji ana cheating ba.
Ba wai
Amma ba yaudara nake so a yi ba.
Eh, to gaskiya ai wannan kamar kin buɗe ƙofa ne wa 'yan mata. Ko ba ka masu kallon da sauraron mu?
To.
Kamar ta buɗe ƙofa ne, ko ba ka ba?
Like irin kin ba mata dama cewa me ma saurayi ɗaya ta ƙara wani guda biyu.
Saboda yanzu
Yawwa, alhamdulillah, shi ka gane abin da nake ƙoƙarin cewa.
To ai an ce wai me ya ake faɗin shi? Ah, proverb ɗin na Turanci ne, amma dai akan ka samu abu ɗaya, gwara kana da guda biyu. Kaga in ɗayan bai does not work out.
Guda biyu maganin gobara kenan.
Yawa, something like that. In ɗaya bai work out ba, wani zai yi work out.
Plan B kenan, ko ba ka ba?
Eh, ashe kana ganewa.
Eh, ina
Amma ni ban ce cheating ba ne ba ai. Ban ce cheating ba ne ba.
Eh, to gaskiya wannan abu ne wanda kika shigo da shi wannan.
Saboda
Kin ga misali da aka ji wani abu da nake ƙoƙarin cewa a nan gurin. Kai maybe ila ban san kai namiji, ka san a mazan ma categories ne. Akwai wanda zaka samu namiji ne amma mai mugun kishi, wanda duk yanda ko bai aure ki bai ganki da wani, zai ji ran shi ya ɓaci, abin na ƙona mai rai. Saboda me yasa? Shi duk duniya shi haka Allah ya kuma kishi halak ne, ko ba ka ba? Dan ka kishi akan abin da kake so ba wani abu ba ne.
Tabbas.
Abu ne wanda
To amma Malam Idris, ban tare hanzarinka ba, baka ganin cewa duba da cewa kai baka tura gidansu ba, amma kuma ya bai kamata a ce ka hana ta kula wani ba? Yau da a ce kamar ka tura a gidan, ka ce an ba da sadaki, an aje magana, dattijai sun shiga, to da zai ga kamar to idan da ta shiga
Gaskiya Malam Usman, ka gane inda nake nufa.
Idan da sai ka zo ka ga yau ka ga Latifa tana kula wani, to kaga za ka iya ɗaukan hukunci mai zafi a kanta, ka ce to na ba da sadaki kuma mun aje magana, amma kuma gashi wannan ya zo. Kaga amma yanzu kana soyayya da ita baka tura ba, sannan mai kila ma ta ce ka tura, baka tura ba. Kuma ka san su mata, like za a iya cewa kamar zai iya cewa ba zagin ku zan ba, zan iya cewa kamar ana neman kai da su.
A'a, ban tare numfashinka ba ai, ba ka ji wani abu a rayuwa.
A lallai.
Ban tare numfashinka ba.
Ba zagin ku
Wannan Kana goyon bayan su ne, ko ba ka ba?
A'a, bari a gama.
Eh?
Kamar kana goyon bayan mata ne.
Malam Idris, ba goyon baya ba ne ba.
Wannan program ɗin ana yin shi ne saboda gaskiya da gaskiya, ko ba
Kuma kace kana magana gaskiya ne mana,
Exactly.
Ko ba haka ba, ana maganar gaskiya da gaskiya ne.
Yanzu ma wani tambaya kai. Kana da budurwa?
Yes.
Ok, kai yanzu a tuna bayan ita kana da wata?
Yes, ina da ita.
To.
To dole yawa da ake ji abin da nake nema na samu yanzu. Kin ga shi ne shi yasa yake bata hujjan cewa, shi yasa yake buɗe wani ƙofan cewa yake bin bayan ki akan maganan ki da kika yi cewa kana soyayya da wata, dan misali tana da wani saurayi bayan kai, ba wani abu ba ne, yake nuna cewa ba wani matsala ba ne akan wannan, saboda shi har yana da ƴan matan guda biyu.
Ko ba haka ba?
Ni dai yanzu.
Ai saboda haka ne kawo fakin hujja da wannan, ko ba haka ba?
A'a, tsaya.
Shi yasa na mai tambayan cewa yana da wata budurwa, ya ce min eh, ai yana da wata budurwar.
Ni yanzu wannan ba babi na ake. A'a.
Kin ga dan ita ta yi wani saurayin ba zai damu ba shi. Ni kuma ila ni ita kaɗai nake so, ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawa, to ina son ta, ni ita kaɗai ne a zuciya na, ita kaɗai ce wanda nake tare da ita, saboda alƙawari da na mata ba zan yi wata bayan ita ba, ko ba haka ba?
Amma ka tura gida?
Malam Idris, ka san ka san issues ɗin da ake samu?
Eh, ban tura ba, amma maybe ina ma da wannan ɗin turawa.
Ka san issues ɗin da ake samu? Kamar ni, eh, da gaske ina da zafin, ina da kishi.
Alhamdulillah.
Ina da mugun kishi. Ni yanzu wanda zan nake dating, ba zan iya gaya mai, ina iya gaya mishi, eh, you can date. Tunda ni ba muka alƙawarin aure ba, kuma if anybody should come, somebody better than you, zan je in aure.
Ma'ana mai kuɗi ko?
Ban ce mai kuɗi ba.
Eh, ai dama ai wannan wani abu ne. Ai wani magana, ai mace duk wanda ga ta aura, misali yau kuna tare da budurwa, kaga ta aure ka, to ba ta samu wanda ya fi ka ba ne fa.
Ban ce mai kuɗi ba. Subhanallah.
Wannan magana haka take.
Subhanallah.
Ni ma na kusa yadda da irin wannan.
Subhanallah.
Saboda akwai
Wallahi haka ne.
To amma kuma ai inda nake so in point din mistake din. Ni yanzu, yes, zan yarda he should have girlfriend. Amma kan sake in ji ko in gani. Ban san in sani.
Kin ga dai ni ma dai ke ma kina kan bakana ki kazan ba tsafta ne, ko ba haka ba?
Ban so in sani. Yawwa. Gwara kan in sani.
Ina nufin yanzu Ke yanzu Okay, yanzu ke misali zaki iya soyayya da wanda kika san yana kula wata, amma idan baki ji ba baki gani ba.
Amma they can do it. And me, I can do it. Kuma ban san cewa yana kula ta ba.
Kuma baki san cewa yana kula ba.
Yes.
Amma daga lokacin da kika sani, wani mataki zaki ɗauka?
Daga lokacin da na sani, ba zan ɗauki mataki ba, but like zan nuna cewa eh, raina ya ɓace akan wannan maganar.
Eh.
Da gaske zan nuna raina ya ɓace akan but there's nothing like rabuwa.
Irin matakin rabuwa ko kuma Sai me?
Ba abin da za ba, kawai dai dan rage more attention ɗin nan, probably ko ina kiran shi like five times in a day or three times in a day, zai rage. An kira ka sau ɗaya. Tunda kaga mun zama mu biyu. Na riga na san mun zama mu biyu, ba ni kaɗai bace ba. Abin da zaka ga shi ila zaka ji ka gaya ma ɗaya.
Wato soyayyan ki ya abin da
Eh to, kaga in dai zaka ji zafin wannan, misali dai shi ya yaudare ta, ya fara soyayya da wata apart from ita ɗin, ko ba haka ba? To ita me yasa za ta mai haka?
To ai shi ne ba.
Wannan ai tambaya nake da shi akan ki ai ma.
Amsa
To ai ni in zan ma yi ba lallai ya sani ba.
Eh to, kin san to in bai sani ba, kin san da su wanda sunan me kike kenan? Kin ga da sunan kina cin amanar shi kenan.
Ba cin amana ba ne ba.
Haka ne mana.
In ka ni akwai ba cin amana ba ne ba.
Haka ne sosai.
Amma
Ba za ka kira shi cin amana ba.
Cin amana ne, saboda ake kina da wani, me zaki ce mu?
Ban da shi.
Yawwa, to kin ga me wannan ya zama? Da ɗaya kin yi ƙarya.
A'a.
Ƙarya ma ai zagin Allah ne, ko ba haka
Ai akwai wani abu ma. Kaga wani abun ma ko gwara kai preventing in kana son mutum ko, there are some things da ba wai lalle kana so ka ɓata ma mutumin rai ba. Akwai abin da eh, da gaske kai ka san ƙarya ne, amma in ka san ka gaya ma mutumin nan zai ji zafi a ran shi. Ai to gwara ka gaya ma mutumin wannan magana.
To ke wannan ne ni dai nan na fahimce ta.
Wato gwara da ɓoye gaskiya kenan.
Wannan ta halalta wannan ƙaryan kenan, ko ba haka ba?
Eh.
Kin halatta ta kenan wannan.
Ƙarya soyayya, ƙarya soyayya halal ne.
A'a.
Ana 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 yi don kare mutunci ne ko?
Ƙarya ƙarya ce kawai kaɗa.
Exact.
Ƙarya ƙarya ce kawai kaɗa, ko ba haka ba?
Ana yi don kare mutunci ne.
A'a.
Ita kawai ƙarya ƙarya ne kaɗa an kawai.
Kaga
Misali, bara mu miki wata tambaya ko bara mu fara da Idris. Idris, wani abu ne idan mace ta ma yake ci ma tuwo a ƙwarya ka ji kamar like har abada ba ka san ƙara gani?
To abu ɗaya ne zuwa biyu. Kaga na farko shine ya yaudare ni. Ce ina soyayya da ke, bayan kin nuna min cewa ni kaɗai ne, kawai daga baya muna tare da ke a kwana a tashi ko in zo in san cewa bayan ni. Kaga wannan dole in ji zafin shi. Sai kuma na biyu shine ya zamana cewa ina tare da ke ba kya ganin girma na. Wannan duk yanda na kai ga son ki ma zan iya haƙura da ke in dai mace ba ta ganin girma na kuma ba ta ganin girman wanda suke kusa da ni. Gaskiya zan iya rabuwa da ke.
Ke fa Malama Latifa, wani irin abu ne saurayi zai maki ki ji cewa a rayuwanki ba ki san ma ƙara ganin sa? Saboda na san masu kallo da sauraro za su so su ji domin su kiyaye wannan abun. Kada mutum yana tare da Fatima ko Aisha ya je wata rana Aisha ta yi ta kama Idris.
To
Akwai mai shi.
Ko ba haka ba?
ni dai gaskiya ni the way I am, ina da pride. Pride sosai ina da shi. To one thing ko, ban san kai disrespecting ɗina. Yanda nake nuna maka ƙauna 100%, haka nake so kai ma ka nuna min. But the moment ina nuna maka wannan ƙaunan nan and your own baya kaiwa ko da 50% ne cikin wannan ɗarin nan da ni nake nuna maka, to gaskiya zaka fita daga raina. Gaskiya tsakani da Allah zaka fita daga raina.
Misali, zai fita gaba ɗaya ko kuma za a rage mai wani matsayi da yake da shi?
Zan rage mishi matsayi sosai sosai kam.
Wannan girmama wanda kake cewa in mace ba ta maka, to ba lallai in girmama shi ba.
Saboda me yasa?
Akan me zan girmama shi?
Shine nace sai ki faɗa hujjar na rashin girmama shi.
A'a. To yanzu ina son shi ko? Ina kiran shi, ni ce kiran shi da safe. Ni ce da rana zan kira shi in tambaya ya yake.
Kulawa da kike magana.
Something like kulawa. If he needs something, in ina da shi, insha Allah I will give it to him. Kuma ni ba zan tambaye shi komai ba. And shi da yake saurayi na bai san zai bani abu ba. I'm not saying saboda ka a koma maganan baya ka ce wai kuɗi ne, mata kuɗi ne suke so.
Ko ba haka ba, yake cewa ku kyauta ta hadu ta habu, ko ba ka ba, ku kyauta ku so juna. Allah ma ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wannan suratul Ar-Rahman, yake cewa hal jaza'u ihsani illa al-ihsan, ko ba haka ba? Kuna tare, ku kyautata ma juna, each other, shi ma wani abu ne, lada kuke samu tsakaninku don kun kyautata ma junanku, abu ne mai kyau.
To daidai kenan, ka gane yanzu. To ni ina mishi, shi kuma baya min. To amma ni ban da muhimmanci kenan ko? Tunda abin da yake ƙoƙarin nunawa kenan, ko kuma kila akwai wata kuma ban da ni.
A'a, ki daina faɗan haka. In bai da ƙarfin yi miki ɗin fa, ai maybe ke abin da ya sa kika mai ɗin, da a ce yana da ƙarfin da zai iya affording ma kanshi, ba zai bari ki mai ba. Ni nan za ki ji wani abu ɗaya, ni nan ina tare da mace, duk duniya wai a ce wai ta ɗauki kuɗi ta bani, wai da sunan cewa wai gashi ta bani ne da sunan kyauta, ko kuma wai a Taimako.
Taimako.
Zan ga ai in dai ba wai na gaza ba ne ta wannan, wai saboda ta ɗauka ta ban cewa na gaza ne, eh, zan iya gaskiya in haƙura da shi ma in maida mata da shi.
To ai
sai dai in ba yanda zan yi.
To yanda ka faɗa, kai ka ce wai ai akwai kyauta tsakanin juna.
Amma don ta ɗauka ɗaki ji mana. Akwai wani, eh, akwai kyautar mana, ai aka ce kamar reciprocal abu ne, za ka yi a dawo maka da shi, ko ba Dan an dawo maka da shi,
Exact. To ka gane yanzu ai. To yanzu ta baka ai ba wai ta baka ko kawai ko ta wulaƙanta ba ko kuma baka da shi ba ne ba.
Amma kuma a wannan generation da muke Mace ba za ta yi ɗaukan abu ta baka ba. Cikin kashi 100, kashi 90 wallahi mata ba su yi ɗaukan abu kuna tare su baka, ko ba ka bane?
Wacce kuke soyayya ko kuma irin like mutunci. Ka san akwai mutunci.
Akwai mutunci, akwai soyayya, ƙwarai.
To eh, ai shi a mutuncin ma an ma fi kyautata ma juna in baka sani ba.
Sosai kam.
Ko ba haka ba?
Na yadda da wannan maganar.
Yawwa, saboda yanzu in kuna mutunci da yarinya, ni akwai wanda muna mutunci da ita.
Na yarda da wannan
Wallahi za ta ɗauka abu ta bani, ta kira ni in bata ji ni ba, duk wani abu da ya shafa ma za ka yi tunanin ma soyayya muke, amma ba soyayya ba ne, kawai mutunci ne da girmama juna da muke yi. In bata gani ba za ta kira ni, ta min kyauta, ta ban wasu abubuwa in ji daɗi, kuma in mata godiya, ni ma in na samu in mata. Amma budurwa fa, za ka samu budurwar da kake tare da ita duk ba ta ma wannan abu.
To ni kaga yanzu inda zan kawo point kenan yanzu, wannan maganar da ka faɗa. Kamar ni yanzu ko, will I say I'm in a serious relationship or not? Amma ba zan ce wai ba a nema na ba. Amma ba na iya soyayya. So da muka fara soyayya, ni it's like girmama wanda nake ma mutum times 10 yake yi.
Kina wannan ɗin shi.
Kina ni yanzu
To amma zan iya komawa mu ce let's be friends. Kaga wannan friends ɗin da za mu to komai magana, hira, menene, ba abin da ba zan gaya maka ba.
Amma misali, yanzu misali.
Yawa, ina da wani abu ɗaya. Yanzu shikenan, an mutum daga zaran ya ce yana son ki, in kina misali in kina iya yin wani abu a gaban shi ne, dan ce ya ce ya san ki, sai kuma ki zo ki daina.
Ka gane ni. Ka gane?
To me Eh, to me amfanin wannan dainawan da kike yi?
To ina denawa. So da ina girmama shi kuma ina jin A'a,
Ba wai haka ba ne. Misali, ai fatan aure kuke tsakanin ku da shi, kuma in kun yi aure rayuwa ne na dindindin, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Ake fatan har abada, kuma sai ki ji wani abin ki dinga jin nauyin yi a gaban shi.
To sai dai an zo an saba dai, ko saboda dai zan ce baka riga ka samu true love din ba ne ba, ko kuma something like that.
Kina nufin yanzu baki soyayya?
Ban yi.
Ni gaskiya ba zan yarda ba, saboda ai a ciki kai yanzu a wannan da muke ciki, shekarar nan da muke ciki na 2025, ba macen da ta ce maka wai ba ta soyayya kai.
Ban soyayya.
Sai dai ba su samu ba.
Sai dai in bata samu ba ne.
Ka san baran baka wani labari.
Ai ba ai ba sa rasa mashi.
Akwai wata yarinya, ita tana son soyayya, amma kuma matsalar ta ko kawai ta ji wani ya ce yana son ta. To ita daga ranar duk wanda ya ce yana son ta, daga ranar an samu matsala.
To gaskiya ne ai. Gaskiya daga ranar kila za ta fara nisa da shi ko kila ko?
Ba ma nisa ba.
Eh, haka ne, haka ne, ai haka ne.
Ai shi
Daga ranar daga maybe in suna ma mutunci. Wannan soyayyar, maganar kalmar soyayya da ya furta mata, sai kawai daga lokacin ko ta ji
Za ma ta ji ta tsane shi.
Sosai.
Kuma akwai ire-iren su.
Akwai su, tun daga ni na zaune ana.
Amma me ya amfani hakan?
To wannan kuma mun rage ma feelings ɗinmu don mu sani.
Maybe ila maybe ka gane tana forming steez ne, ko ba haka ba, akan It's pride na dama.
Eh, sometimes it's pride. So da ka ji ɗazu ma na ce ni ina da pride.
Ake kare kanki.
Ina da pride gaskiya. Sometimes pride ne.
Okay, sai ya hana ki soyayya kuma?
Ah, sai steez ina ya rage.
Eh, ba ai ba a duba wannan. Ai akwai abin da ake dubawa Maybe kila in kina tare da shi Duba shi ma ya zo Kaskantar da kanki
Ka gani ko? I believe in one thing ko? In za ka yi soyayya ko, you have to be truthful, honest, like all those qualities. Wa'insu abubuwan ba lalle za ka ɓoye ma mutum ba. To yanzu mutum probably kamar ni, I'm not ready for that.
Baki shirya soyayya ba.
Ban shirya ba.
Okay, shikenan, baki shirya soyayya ba, kin ga ba magana aure kenan.
A'a.
Shi aure ai sai an soyayya ake so.
Aure A'a.
Of course.
Aure lokaci ne ya shigowa.
Eh, lokaci ne, amma kuma ai komai a rayuwa kana planning nashi ne kafin time ya zo, ko ba haka ba ne?
Amma kuma ka san one thing? Ni ban san ma wa'insu matan ba, masu kallon mu, ni ban san ma wa'insu ba. Amma ma ni gani nake ko in ka daɗe kana soyayya da mutum, ba lallai shi zaka aura ba.
Amma ba ki
Ai bari ki ji wani magana.
Ko kuma amma bar shi ma in kai ba ka daɗe ɗin ba ma, a bar shi ba ku daɗe ɗin ba ma. In kuka zo, maybe probably his first love. Me, I believe first love ba lallai ka aure shi ba. First love wanda da gaske kana son shi, ba yanda kake, ba wanda kake ji a zuciyar shi kamar shi. Ba lallai shi zaka aura ɗin ba, ni yanda na believe.
Ai kin san daman shi rayuwar soyayya ana yi ne, lalube ne ake cikin duhu, blindly ake abu. Kana soyayya da mutum ne, kake manta da cewa fa wani bai auren matan wani.
A gaskiya.
Wata ma ba ta auren mijin wata, ko ba haka ba? Daman shi soyayya ga ja kawai kana yin abu ne blindly kake yi, baka san cewa matarka ba ne, kila ma matarka ma ba a haife ta ba.
Eh, gaskiya kam.
Kana nan ne kawai kana lalube ne cikin duhu, kana soyayya da ita ne kawai wani.
Da wannan magana. Kaga yanzu na ƙaru da wa'insu abubuwan dan da ban san su ba, yanzu na ƙaru.
Kamar me kenan?
Yanzu kaga ya ce wai shi soyayya lalube ne. In ka bar ni ko, mutanen samarin da na kora akan cewa ba zan yi soyayya ba, wallahi a yanzu aka sun kai uku. Wanda na ce ni ba soyayya zan yi ba.
Kuma da gaske sun zo sun kiski.
Wallahi yana nan a waya na, WhatsApp ɗina, yanzu ma zan iya buɗe maka shi.
Ai bai kaji na ce maka dama, ai na faɗi wani magana da ce ba ta soyayya.
Yana nan.
Na ce a sai dai in ta raina wanda suke tare ko kuma waɗanda suke zuwa mata. Ai ka san shi duk wannan duk lalacewan abu ƙarya ne ka ga wai mutum kamar ka zo nan, ka zo kamar misali a ce ka zo supermarket, ka ga abubuwa an sa su akan kanta, duk rashin kyan abu akwai wanda in ya zo shi abin nan mara kyan nan da ake gani shi zai ɗauka.
Ƙwarai.
Ka gane abin da nake ƙoƙarin faɗa nan gurin?
Gaskiya ne.
Na gane.
To shi haka abu yake, ba a cewa wai an rasa mashinshini, sai dai mutum ya ce shi bai da ra'ayi akan wannan abu, hangen nesa.
Yana Yawwa, yana kamar tunanin cewa akwai wani wanda zai zo fiye da shi.
Alhamdulillah.
Amma ni zan iya tambayan ku wani abu?
Yeah.
Ana ta ya za a gane a cikin saurayi wanda yake son ka tsakani da Allah kuma yana da planning na aurenka? Da akwai wanda za ku zo ku daɗe kuna soyayya, ko ila ko furta maganan aure bai taɓa maka ba. Ta ya za ka sani? Kuma shi eh da gaske you feel it, kana feeling ɗin shi da gaske eh yana son ka. Amma bai taɓa furta maka maganan aure ba.
To gaskiya hanyoyin da ake gane namiji yana son mace abu ne mai sauƙi.
Ba kawai so ba, da aure ma.
Ok, da aure kike magana?
So yake da aurenta.
Eh to ɗayan biyu ne. Ko wani abun da zaki ga namiji, in namiji yana so ya aure ki kenan, zaki ga kuna waya da, yanzu misali waya nake da ke, na ɗauka waya na kira ki, muna waya da ke, sai kawai irin akwai wani ɗan uwana a gurin, in ya tambaye ni, na ce a da wacce nake waya, ban ɓoye mai ba. Ko kuma wani a gida ya tambaye ni, kiga bana jin kunyan faɗa ma wani cewa muna soyayya da ke. Duk zaran duk wani namiji da kika ga yana miki haka, ki riƙe shi hannu biyu, wanda bai jin kunyan gabatar da ke a gaban ƴan uwan shi, zai dinga nuna miki cewa wannan fa ɗan uwana ne kaza, gashi na ma baki lambar shi, maybe ku dinga chat da shi ko a kuna gaisawa da shi. To duk namijin da zaki ga yana collaborating naki da shi da family ɗin shi, namiji ne wanda yake son ki da aure. Dan da baya son ki ma, ba zai taɓa haɗa linking naki ba da family ɗin shi.
Ok, to yanzu misali.
Sai kuma secondly, in kika lura yanzu misali kina tare da miji, sai kika kullum a koda yaushe misali shi burin shi daga duk wani abu da zai zama ya ɓata miki rai ko kuma a wani abu da zai sa hankalin ki kwanta, shi yake ƙoƙarin yake da miki duk ya faranta miki. Shi ma wannan namiji ne wanda insha Allah ake sa rai a kan shi.
To yanzu ina da wani tambaya. Just of recent wannan abin ya faru. Kaman ka san mutumin da daɗewa. Kamar ni yanzu akwai wanda na sani da daɗewa. Tun ina Lagos kafin na dawo Kaduna nan. Na san shi, soja ne. To eh da gaske ya nuna eh yana so na. A lokacin ma har magana aure yake, amma a lokacin ne kawai na gama secondary school. So ni ban ma bashi wani fuska ba sosai. To yana nan dai, ka san dai sojoji da wannan posting ɗinsu da ake yi, sai ya bar Lagos. Sai ni kuma karatu ya kawo ni Kaduna nan. Just of recent, inside last week, sai na tura mishi message ta WhatsApp. Na turo mishi link dai, na tura mishi, sai ya tambaya waye wannan. Sai muka dan fara magana, na tura mishi hotuna, sai ya ce ya tuna. Sai ya ce ai yana nema na tuntuni, shi da gaske shi aure na fa yake so in yi. Kaga wasa wasa, sai na nuna mishi a kana min wasa, ka bar irin wasan nan. Wai shi wallahi yanzu shi bashi da wani lokaci sai dai na aure. Shi aure kawai yake so yayi, haka yanzu tanadin aure kawai yake yi.
To yanzu irin wannan da ni a yanzu a haka ban san ban riga na ga masu kallon mu tambaya shawara. Ban riga na ce mishi komai ba tukunna, amma shi wai abu na yake so. Amma kana tunanin gaskiya ne? Wanda ka daɗe baka yi magana da ita ba, ba ku haɗu ba, ba ku sadu ba. Ni na yi texting ɗin shi, sai na gaya mishi, to da ban yi texting ɗinka ba za ka san kana so ka aure ni ba kenan.
Za ki ji wani abu mana, mishi uzuri mana, maybe ƙila bai da number ko ba ka ba.
Ya ce ya nema number ta ya.
Yawwa, to kin ga ko a wannan ya kamata ki mishi uzuri. Na cikin na hannu ya nuna yayi admitting, yanda ya admitting kanshi, yanda ya admitting bai samu number ki ba ne, shi kuma yana neman ki. Ƙila tun lokacin nan rabuwan nan naku yake ta neman ki, ko budurwa ma ƙila bai da shi. Yace a cikin ranshi kuma dan namijin da zai nuna miki haka ɗin, ki dawo masa, ya nuna cewa eh, ai ke yake jira ma ƙila. Kuma har yanzu ma bai yi wani auren ba.
Har da bani number kanwan shi, kanwan shi sai da ta yi texting ɗina.
Alhamdulillah.
Kun yi waya da ƙanwan.
dai magana na da ya fito.
Ta yau da safen nan ma har jiya.
Dan da bai santa da aure ma, ba zai taɓa bashi number wata ƴar uwar shi.
Gaskiya ne. Ni a shawara na a nan yanzu shi abin da za ki fi mai da hankali a kai, ki fahimce shi sosai, like in kin ma san ahalin shi, ki ƙara bincike a kai sosai, ki fahimci cewa shin da gaske yake son ki, kuma wane kalan mutum ne, kuma me kasuwancin shi. Ba ma kasuwanci ba, ba wai ina nufin kasuwanci wani babban sana'a ne, irin dai irin me yake yi.
Na gane.
Kin san kasuwanci kala kala ne, akwai 'yan yahoo, ko ba haka ba?
Lallai akwai su. Eh, haka ne.
Akwai mutane da dama wanda kasuwancin su haramun ne, ko ba haka ba?
Ai ban tare numfashinka ba. Ka ji ta faɗa ma sana'a shi ma'aikacin civil servant ne ko?
Eh.
Ta ji ai tunda ta san aiki shi nan ba damuwa ba ne. Dama ai shi rayuwar aure ɗaya, biyu zuwa uku ne, ko ba haka ba?
Amma ni damuwa na shine all of a sudden All of a sudden ta ya zaka ce kawai ni fa na yi texting ɗinka kafin ka san cewa eh, da gaske kana ta nema na, kana suna, kana so ka aure ni, me yasa tuntuni? Duk da dai ya ce eh, ya nema number na, amma in ban yi texting ɗin shi ba, ta ya zai san cewa yana so ya aure ni?
A'a, ai shi yasa ake cewa mata akwai wani abu da mata suke yi a wannan.
Maybe kila ya rasa number Ƙarshe, wani kira za ka yi wa 'yan mata akan cewa ya kamata a ce suna kyautata ma samari kuma suna yi masa adalci akan rayuwar yau da kullum?
To gaskiya abin da zan gaya musu shine sai dai in ce musu gaskiya mata ku ji tsoron Allah. Saboda gaskiya a wannan hali da muke ciki mata ba sa tausayin maza. Most especially in ka duba yanda kai baka da wani buri ba ka faranta mata, ka kyautata mata, duk wani abu da ya kamata ka mata kana ƙoƙari ka mata duk dan ka faranta mata. Amma ita ƙila zuciyarta ba haka ba ne. Kawai shine abin da zan gaya musu, kawai mata su ji tsoron Allah gaskiya.
Malama Latifa, daga ƙarshe wani kira za ki wa 'yan mata akan ya kamata a ce su dinga kyautata wa samari domin ba su san abin da gobe zai haifar ba?
To masu kallon mu, ni nawa shawara a rage tambayan maza kuɗi. Mun wuce wannan level ɗin, generation ɗin ya riga ya wuce tambayan saurayi kuɗi da yawa. Mu tashi mu nema namu, ba sai mun tambaya ba, shine shawarar mu, saboda mu kare mutuncin mu.
To masu sauraro, duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka, tashar DDC Hausa, domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Tashar DDC Hausa tasha ce da ta shahara wajen kawo muku labaran duniya da kuma dukkanin abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki ɗaya, da kuma ire-iren waɗannan program ɗin da muka saba kawo muku. Ku ci gaba da bibiyan mu domin samun makamantan irin waɗannan ƙayatattun shirye-shiryen namu. Idan wannan karan shine karon ku na farko da ku fara bibiyan channel ɗinmu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin sanin dukkanin abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryenmu na DDC Hausa. Ni Usman Ɗahiru muke cewa mu huta lafiya.